Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah da iraya mu yi mana baiwar zuwa wannan rana mai albarka, rana ta 6 cikin watan Ramadan, shekara ta 1445 da hijiran manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina. ‘Yan uwa musulmi, a wannan rana mai albarka muna so mu ƙari juna da bayani akan nau'o'in ciyarwar da ake yi a cikin watan Ramadan. Nau'o'in ciyarwa a watan Ramadan ya haɗar da abin da ya shafi samar wa mutum abin da zai yi buɗe baki da shi. Ya tabbata a hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya ciyar da mai azumi abin da zai yi buɗe baki da shi, Ubangiji subhanahu wata'ala zai datar da shi da samun lada cikakke irin na mai azumi, tare da cewar ba za a ragi ladan azumin wanda ya ciyar abin da zai buɗe bakin nan. Shi wanda ya azumin nan aka ba shi abin buɗe baki, ladansa na nan tabbatacce. Kai da ka ba shi abin da zai buɗe baki, ladan ka yana nan tabbatacce. Kuma za a ɗauko cikakken lada na mai azumi a baka, kai da ka ba shi abin da zai buɗe baki da shi. Wannan nau'i na ciyarwa ina sanar da mu cewa yinta zai tara mana lada a gurin Ubangiji subhanahu wata'ala, kamar yadda zai sama mana kima da martaba a gurin bayin Allah da muka ciyar abin da suka yi buɗe baki. Sannan manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yazalu nasu bi khairin ma ajalin fitra. Mutane ba za su kushe ba da samun alkhairi da kasancewa cikin alkhairi muddin sun gaggauta buɗe baki. To idan ba a ba da abin buɗe bakin nan ba, ya buɗe bakin zai kasance? Kaga kenan wannan alkhairi da manzo yake cewa za a kasance a ciki, yayin da ka bawa mai azumi abin da zai buɗe baki, to ka dace da samun tabbatar da wannan alkhairi, kuma kai ɗin nan da ka samar alkhairin zai bi ka kamar yadda alkhairi zai bi wanda ka ba abin da ya buɗe baki. Har wa yau daga cikin ciyarwar da ake buƙata, samar da abin da zai taimaka wa bawan Allah ya yi sahur. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa tasahharu fa inna bis sahuri baraka. Ku yi sahur, haƙiƙa akwai albarka ta musamman a cikin abincin sahur. To wannan albarka da ake samu a cikin abincin sahur, ta ya za a same shi in ba a samu abincin sahur ɗin ba? To kaga idan ka taimaka wa bawa ɗan uwanka da abin da zai sahur, to kamar kana cewa alkhairi ya ci gaba da ɗorewa da tabbata a cikin wannan al'umma. Sannan kuma kai da ka bayar ya tabbata kana cikin ma'abota alkhairi. Shi da ka ba ka yi kima a gurinsa, yana kallon ka ɗaya daga cikin masu son alkhairi ya ɗore. Sannan ubangijin da kai domin shi, shi ma kuma ya san cewar kana da alkhairi, kuma zai ci gaba da bujuro maka da baka irin alkhairan da yake da shi wanda ya ninka wanda ka bayar. Sannan yana daga cikin nau'o'in ciyarwa da ake a watan Ramadan abin da ya shafi zakkar fidda kai. Idan azumin ya taho karewa, ana dab da shi da kwana 1 ko kwana 2, ko kuma a ranar sallah kafin a fita idi. Manzo sallallahu alaihi wasallama, kamar da yake tabbata a hadisin Abdullahi dan Abbas da Abdullahi dan Umar, wannan sai yake cewa manzon Allah Annabi Muhammad, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, ya tilasta bayar da zakar fidda kai akan kowane musulmi, bawa da ɗa, mace da namiji, kowa an ɗora masa, ba wanda aka ɗaukewa. Wannan zakar fidda kai, manzo yake cewa hikimar bayar da ita don ta zama wa mai azumi tsarki dangane da maganganun da ya a cikin watan Ramadana waɗanda ba su kamata ba. Allah zai share maka su ta dalilin ciyarwar da kai na abin da ka bayar na zakar da kai. Sannan kuma hikima ta biyu, don a wato ciyar da mabukata, mabukatan da ba su da abin da za su yi amfani da shi don bikin sallah, ko kuma don abincin sallah, ko kuma bukatunsu na yau da kullum. Wannan abin da ka ɗauka ka ba su na zakar da kai, suka samu wato sassauci na yanayin da suke ciki na matsatsi da matsi, Allah subhanahu wa ta'ala zai ba ku ainihin ba ka sakayya da lada ta wannan abu. Wannan sai yake sanar da mu cewa al'amarin ciyarwa a watan Ramadan abu ne wanda yake da girman gaske, nau'i ce ta ibada da ke sa mu dace da samun yardar Allah duniya da lahira. Sakamakon mun ciyar da abin da za a yi buɗe baki, mun ciyar da abin da za a yi sahur, mun ciyar da abin da za a yi murna da farin cikin zuwan sallah. Allah subhanahu wata'ala ka ba mu ikon ciyarwa, idan mun ciyar ka amsa mana. Allah ka ci da mu da abin da ya fi wanda muka ciyar.
Da wannan nake cewa 'yan uwa, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.